Akwai wani babban ɓarawo sunansa Adamu Chadi. Sarkin Zazzau ya kore shi, ya ce kada ya sake jin labarinsa a ƙasarsa. Ashe ko da zai tashi sai ya shiga gidan Salanke, ƙaramin alƙalin Zaria, da gidan alƙalin Tudun Wada, ya yi musu sata. Daga nan ya tafi Kare, ƙasar Walin Zazzau. A can ya tarar da wani gawurtaccen tsohon ɓarawo, wai shi Baƙin Jaki. Da Baƙin Jaki ya ga Adamu Chadi sai ya ce masa, "Ba ni irin ci na." Adamu ya ce, "Mu tafi daji ka ɗiba," wato ya ga ya tsufa. Suka tafi daji. Adamu ya zube kaya, ice, "Zo ka ɗiba." Baƙin Jaki ya duka zai ɗibi kaya, sai Adamu Chadi ya soke shi da wuƙa a baya. Shi kuma ya harba Adamu Chadi da kibiya a wuya. Adamu Chadi ya faɗi nan take bai haura ba. Baƙin Jaki ya kwashe kaya sai gida. Ranar 27 ga watan Fabrairu na shekarar 1940, 'yan doka masu bin sawun satar da aka yi wa alƙalin nan suka samu labarin kisan kai da Baƙin Jaki ya yi. Da aka tambaye shi sai ya amsa akan shi ya kashe shi. Ya kwaso kayan da ya ƙwace ya ba su, ya tafi da su kuma inda ya binne Adamu Chadi. Aka samu ƙafafuwa da kai na Adamu. Suka cika Baƙin Jaki da sarƙa. Da asuba suka gama shi da itacen mangwaro suka ɗaure. Shikenan su duba haka sai basu gan shi ba. Almurin ya yi layar zana. Da shi da ankwar hannunsa ko ƙasa ko sama. Suka tattara kaya da kai da ƙafafuwa suka aiko da su Zaria. Aka ci gaba da neman Baƙin Jaki, har yau ba a gan shi ba.